Amare, yau ga amare, amare, yau ga amare, amare, kure amare, amare, kure amare. In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu timi da bara sai an karɓa ni na ce. Rayuwa biyo kulatin kafin ta wuce, taimako biyo karmi kuskure kan kuskure.
Yau shine na farko da na fara ganin ango a cikin damuwa. Kamata ya ka zama cikin raha domin haɗuwa da masoyiya.
Sun kusa zuwa ba. Wannan babban baban wasa ba. Bai fa kamata ku bari a samu wata matsala ba.
Gaskiya ne.
To wace matsala za a samu? Ai Tahir za mu iya yin da ni da Jabir da sauran abokai yadda ba za a samu wata matsala da tangarɗa ba.
Gaskiya ne. Wato kuna ji ko? Tahir, kai ne ango. Kuma kai ya kamata ka taka dukkanin rawar da kowane ango yake takawa a daren aurensa. Amma fa dole sai ka ajiye wannan fuskar taka gefe. Domin ba a haka ya kamata fuskar ango ta kasance ba. Musamman a wannan rana mai muhimmanci, daren farko.
Amare, yau ga amare, amare, yau ga amare, amare, kure amare, amare, kure amare.
To kuna ji ko? Yadda za a yi idan su.
Wallahi shi kenan, yau sai yanda Allah ya daɗe.
Turka.
Na Jabir. Dole fa sai kun matse mun lamba. Kun ga. A'a. Aloma. Ɗebo mana ledoji.
Sannun ku da zuwa, lale marhab.
Yauwa, barka, sannunku.
Amarya dai ta shigo gida da bismillah.
To masha Allah. Mu ne muku barka da zuwa babban gida, gidan alfarma.
Gaskiya ne, kowace mace a duniya ba ta da wani buri illa ta ganta a gidan daraja da wadata.
Gaskiya ne.
Amare.
Masha Allah.
Wannan zance naki haka yake. Dukkanin mace shine babban burinta a duniya.
Bismillah, mu shiga daga ciki.
Amare, yau ga amare, amare, yau ga amare, amare, kure amare, amare.
Alaikum, mun shigo da sunan Allah.
Sannan ku da zuwa.
Yauwa, sannu.
Sannan ku da zuwa.
Bismillah, ku fara su mana.
Gaskiya gida yayi kyau. Masha Allah.
To, alhamdulillah, gida ya yi kyau. Allah ya bada zaman lafiya.
Bismillah. Amarya, amarya, amarya kuka ake.
Nan gida yayi kyau, masha Allah.
Yau ga amare, amare, yau ga amare.
Assalamu alaikum.
Amare, kure amare.
Sannunku.
Amare, kure amare.
To, a madadin ango da abokanansa, mune muku lale marhaban da zuwa. Sannan muna yi muku fatan komawa gida lafiya.
Muna godiya da zuwanku. Kafin nan mu tafi, muna bukatan ango ya ba mu kuɗin sayan bakin amarya.
Ai kuwa amarya ba za ta yi magana ba har sai kun biya wannan kuɗin.
Kar ku damu. Ai amarya ta wuce dukkan wani farashi da kuke tunani. Saboda haka za a ba ku.
To banda abinki, ai tun da ango ya riga ya biya kuɗin sadakin amarya, ya gama komai.
Gaskiya ne.
Ai ya kamata a basu, tunda ai gidan abin suka gani.
Gaskiya ne, a basu kuɗinsu.
To shi ke da kasan su mata akwai girmama al'ada. To, gashi. To yanzu abu na gaba shine sai ku zo ku hanzarta ku koma, saboda mai motar da ya kawo ku ana jiransa a can inda ya baro.
To, ai kuwa ba sai kun kore mu ba, da ƙafafun mu za mu tafi. To, amarya, za mu tafi. Kar ki manta maganganun da na faɗa miki. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Za mu dawo. To, kin ga mu mun tafi.
To bari mu ɗan taka muku. Abubakar, mu taka musu ko?
Kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu timi da bara sai an karɓa ni na ce. Rayuwa biyo kulatin kafin ta wuce, taimako biyo karmi kuskure kan kuskure.
Salma, yi haƙuri ki daina kuka, kin ji? Insha Allah wannan gidan shine gidan da zaki alfahari da shi. Shi aure bauta Allah ne, ki yi haƙuri. Jabir, barka da dare.
Yawwa, barka ka dai Jamila. Sannun ku da zuwa.
Yauwa, sannunka.
Jamila, ya taro?
Taro alhamdulillah Jabir, ya naku taron?
Ah, alhamdulillah.
To masha Allah.
To masha Allah, Allah sa albarka.
Amin summa amin. Direba na kuka tura dai ya je ya ɗauko mu, ga amarya mun kawo, ina ango?
To masha Allah.
Ango, ku kwantar da hankali, kwantar da hankali. Angon naku yana ciki.
Masha Allah.
Ango kuma. Daman mata biyu aka kai gidan nan?
A'a. Mata biyu aka kawo, angwayen ma biyu ne. Da amaryar da kuka kawo, da wannan da aka kawo yanzu, duka matan abokan nan. Kuma dukkansu a nan gidan za su zauna. Eh.
To, Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya.
Jamila, na ce ya na ga iya ku haka kuka kawo amaryar. Me yake faruwa ne?
Jabir, Jabir bai gaya maka abin da ya faru ba?
Ok. Gaskiya ne ya faɗa min. To mu je ciki.
Amare, yau ga amare, amare, yau ga amare, amare, kure amare, amare, kure amare.
Abida, wannan shine ribar soyayya. Ku rayu da juna cikin aminci da farin ciki da kwanciyar hankali. Yi na yi, bari na bari shine ribar rayuwa aure. Ko ba haka ba, Alomu?
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Mun gode sosai, Idris. Kai ma Allah ya kai mu bikinka, mu rama maka abin da kai mana. Ko sweetheart?
Eh, haka ne, haka ne. Amma Idris, ka fa san
Ka sani.
Ka san akwai matsala.
Matsala kuma, sweetheart? Kai da ya kamata a ce ka fi kowa farin ciki a yau, kake ambatan matsala?
Ai, amarya, ba za ki gane ba.
Assalamu alaikum.
Jabir, ya ake ciki?
A lafiya lau, Tahir. Mun raka bakin mu sun hau mota sun tafi. Mun dawo kuma mun tarar da wasu bakin. Bakin Durumin Iya ne suke son ganin ka. A yanzu haka suna lamba ta biyu suna jiran ka.
To, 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 to. Shikenan, bari zan je in sallame su.
Ina ne kuma lamba ta biyu?
Amarya, kina ji? Maƙotanmu ne. Gidan da yake cikin gidana. To nan muke cewa lamba biyu. Eh, kinga. Ba ni minti 2. Yanzu zan je na dawo. Kin ji?
To shi kenan.
Idris.
Na, Tahir.
Kai mu je ka raka ni. Jabir, ku tsaya ba ku tsare min gida.
Haka ya kamata.
Dole mu baka kula.
Minti 2, Abida, yanzu za mu dawo.
Za su dawo.
Za su dawo wallahi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sai ki yi shiru, ga ki ga wanda kike so yake son ki, za ku kasance tare da juna har abada.
Ba a hana mutum kukan farin ciki, musamman kuma rana irin ta yau. Sannan haƙƙin rarrashinta a yanzu ya dawo kan Tahir.
Tom, ango, mu za mu koma gida. Ka yi wa Salima komai a rayuwa, maƙiyanku sun ji kunya. Na tabbata ka cika mata burinta na rayuwa. Sannan kuma na tabbata ba za ka bar Salima ta yi kukan maraici ba. Salima, za mu tafi, Allah ya ba da zaman lafiya.
Abokina, bari na je na raka su mota.
To shikenan.
Yawwa, to ni kuma ga wannan zan ajiye muku. Ranar ka gwangwaje ranar ka.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. A duk lokacin da na kalli fuskarki, dukkan wata damuwa ta yayewa take yi. Ina son ka ki ƙara yin wannan kuka, domin daga yau kin daina kuka.
Ina tuna ranar da muka fara haɗuwa. Ina tuna alƙawarin da ka mun, ka ce za ka rayu da ni ni kaɗai har abada. Yau gashi ka cika wannan alƙawarin, na gode.
Alƙawari yana tabbata ne da niyya ingantacciya. Ita kuma ƙaddara, kowane mahaluki da irin tasa ƙaddara.
Kasancewarka mai gaskiya, ita kanta ƙaddarar ba za ta yi yunƙurin hana ka cika alƙawarinka ba.
Idan kuma matsala ta riske mu baka ta tamfa.
Ba zan zarge ka ba, saboda na maka farin sanin da babu zargi a tsakaninmu.
In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu timi da bara sai an karɓa ni na ce.
Na ce ko bin shi za ka yi ne, na ga ya daɗe, gashi dare na yi.
To, ko kuma dai a kira shi a waya ba?
Eh, kira shi mu ji.
Rayuwa biyo kula tun kafin ta wuce, taimako biyo karmi kuskure kan kuskure.
Wannan hayaniya kuma ta me?
Hayaniya kuma?
Allah ya sa ba nan ba ta uku bace ba.
Me kuma lamba ta uku?
A'a, yana nufin cewa layukansa na waya guda uku ne. Idan ba a samu na ɗaya an samu na biyu ba, ta iya yiwuwa yana layi na uku. Shi kuma wannan yana da sammatsi, network ɗinsa yana rinƙa sauka.
Eh, haka ne, haka ne, haka ne.
Ok, to.
Su waye ne haka?
Kin san da yake gidan babba ne, kuma akwai wata amarya da za a kawo yau. Ina jin su ne suka ƙaraso.
Kuma ta a cikin gidan nan? Kenan falo ɗaya ne?
Eh, a'a. Kai, ni ma dai ban sani ba. Wallahi abin ne duk ya bi ya rikice, ban san me yake faruwa ba, amma dai bari Idris ya zo sai mu tambaye shi in ji me yake faruwa, sai ya gaya mana.
To amma lokacin da muna shigowa ma fa na ga wasu suna fita.
Oh, ina jin masu jere ne, ni ma da na fita na gansu. Masu jere ne ma, jere suka zo yi.
Amare, yau ga amare, amare, Yau ga amare.
Kamar dai Idris ne.
Salamu alaikum. Kawo mu, lokaci ya kawo mu. Ina ɗakin amaryar yake ne?
Barka ku da zuwa. Barka da zuwa.
Yawwa, bari mu dudduba ɗakin da za mu shiga da amarya ko?
A ba nan ba ne, ba nan ba ne. Can ne ai ɗakin. Ai nan da yake akwai wasu kaji da muka tanada muke ɗan kiwon su dama.
Kaji kuma?
Eh, ko ba ka ba Ahmad?
Haka ne, haka ne.
Yawwa. Eh, ai kama take.
A gidan nan?
Eh.
Can ne ɗakin, mu je.
Ya, bismillah, bismillah, ya amarya, bismillah. Bismillah.
Allah ya sauwaƙe.
Tahir, wai me yake faruwa ne? Kana ji suna ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin nan, amma Idris ya ce musu wai nan ɗakin kaji ne, don me yasa ba zai gaya musu gaskiya ba?
Amarya ce, ita amarya ‘yar uwar Idris ce, shi kuma angon abokina ne. To shi yasa kwata-kwata ba ma so mu haɗu da su. Shi yasa kika ji Idris yana.
Mu je. Masha Allah. Taho a hankali a hankali, ba a san amarya da sauri. Taho a hankali. A'a. Masha Allah.
To amma me yasa za ku haɗa gida ɗaya?
Kaddara ce ta riga fata. Ni kaina da na san haka ne da ban ma yi auren ba.
Eh?
A'a, kin ga. Ina nufin da ma ban samu mun zauna gida ɗaya ba, na je na kama wani gida.
Amma ai lokacin da kana gina gidan nan ka kawo ni, ka ce mun wannan gidanka ne da kake ginawa inda za mu zauna tare.
Kin ga, gidana ne. Ƙwarai gidana ne. Kawai dai an samu akasi ne kuma an tilasta min da dole sai na ba shi wani ɓangare a cikin gidan.
Taɓɗijan. Akwai sauran rina a kaba gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barkanku da shigowa.
Yau sannu anti amarya.
Yawwa. Gaskiya masha Allah gidan amarya da yayi kyau.
To alhamdulillah.
Ba laifi. Wai ni ina angon ne?
A suna hanya insha Allahu rabbi, yanzu za su ƙaraso.
Ok, to yayi kyau. Gaskiya kanwata masha Allah kin yi dace wallahi, Allah ya sanya alkhairi.
A anti amarya, bari in ɗan neme shi a waya saboda kar ku ta jira.
Ok, to shikenan. Ok.
Abokina.
Wai kana nufin har yanzu wayar tashi ba ta shiga?
Har yanzu ban same shi ba, saboda dai wayar ba ta shiga, wata mata ce take ta sheƙa turanci a ciki.
Wata mata kuma? Ina ya haɗu da wata mace?
Ina nufin wannan matar ta cikin waya wacce za ki ji, kin ji?
Please try again later.
Yawwa, wannan matar nake nufi. Kin san ita ba ta faɗa alheri. Daga ta ce kuɗinka ya kusa ƙarewa sai ta ce waya a kashe take.
Wai ina ya je ne a cikin daren nan? Ni kam ina ga tashi zan yi kawai, ka raka ni namba biyun nan mu je mu nemo shi.
A'a, haba. Ta ya kina amarya za ki fita a wannan tsohon daren? Ai gara ni in je in kira shi, mu je.
Kana nufin ni kaɗai za ku bari a cikin gidan nan kenan?
A, ai ba wani waje bane, boys quarters namba na biyun nan.
A'a, kuma da farko ka ce min kusa da gidan nan ne.
A'a, ai wani ɗan gefe ne daga ciki, amma an haɗa in daga ciki ne to nan ne, in kuma ba daga ciki bane ba nan bane.
Kenan ba cikin gidan nan bane.
A ciki ne, amma wani ɗan gefe ne haka.
Ban gane ba.
Zan warware miki na dawo, bari mu je mu kira shi. Mu je.
Iya za ku yi?
Muna dawowa.
Lamba 9, lamba 9. Jabir.
Idris, akwai matsala fa.
Kai za ka gaya mu akwai matsala ko ni zan gaya mu akwai matsala? Matsaloli kai.
Ko ka san cewa yanzu da ƙyar na kife Abida, wai lalle lalle Tahir sai ya je ɗakin ta yanzu?
To ai baka san wani abu ba. Yanzu an kawo Nabila kuma dole Tahir sai ya shiga ɗakinta. Me abin yi?
To kaga mu je yana nan. Kai Ahmad, kai ne lamba taran mu. Abin da muke so da kai ka taka mana wasan nan da kyau.
A ba haka za mu ba Jabir. Ahmad ya zo mu tafi tare da Abubakar da Aloma su jira mu.
To shikenan.
Bari mu tsaya da ni da kai a nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Idris, ya akai?
Normal. Idan ba damuwa, ana son ganin ka a waje.
Ana son ganinsa kuma a daidai wannan lokacin da ya kamata a ce yana tare da amaryarsa?
Salima, ki yi haƙuri, ki ba shi minti 5 kacal. Zai sallami direbobi ne ba su kuɗinsu, yanzu zai dawo.
Kin ga amarya, ki yi haƙuri yanzu nan in je in dawo. Kin ga nan da minti 5 zan dawo gare ki amaryata.
Amarya ba zai jima ban Allah yadda yanzu zai dawo, sallama mutane kawai zai yi.
In ka wuce minti 5 zan biyo ka.
Ba ki da matsala, lafiya lau, minti 5 na dawo. Je ko?
In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu timi da bara sai an karɓa ni na ce. Rayuwa biyo kulatin kafin ta
Da ake ciki?
Babu ma yadda ba a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na shiga uku wallahi. Kai na shiga huɗu ma ba uku ba. Ji nake kamar in gudu wallahi.
Haba Haba Tahir.
mutanen nan.
Wani irin ka gudu? Ka daina ma wannan tunanin a zuciyarka.
Tahir, yanzu fa magana da ake yi, Abida fa san ganin ka take yi. Da ƙyar na kife ta da kwando na fito. Ya kamata ai abin da za a yi.
Haba Jabir, wa yake maganar Abida? Ga Nabila da aka kata yanzu da 'yan rakiyarta, nan ya kamata Tahir ya shiga.
Ku dakata. Yanzu abin da za a yi, mu je mu sallami 'yan rakiyar su Nabila. Ni ba ma wannan ba. Wallahi na fi damuwa ma da Farida. Kaga. Jabir. Aloma, kaga. Idris mu je. Ku jira mu, ku jira mu. Je ku zo.
Jira mu.
Zo mu je.
Ku je, ku je ga nan. Kazan nan ce dama saura guda biyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku, sannunku. Yawwa.
Barkanku da shigowa.
Sannan ku da.
Sannu.
Sannan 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 mu gaba ɗaya. Ya taro?
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya sa albarka. Masha.
Mu dai ba mu da abin da za mu ce. Mun kawo amarya ga mun kawo amana. A riƙe mana ita da kyau da kyau kuma bisa amana.
To insha Allahu abokinmu zai riƙe amarya hannu biyu biyu bisa gaskiya da amana. Don haka kada ku ji komai, kwantar da hankulan.
Ango, ka yi shiru baka ce komai ba.
Ai ina ganin kamata ya yi ku tashi ku tafi. Kun ga kar dare ya nisa.
Tashi mu.
Amare.
Tashi mu tafi.
Yau ga amare.
A'a, kin ga ba fa wani abu ba ne. Ina tsoron kar dare ya nisa saboda hanyar ba kyau. Idan dare ya nisa akwai masu ƙwace 'yan fashi.
Kwacen waya.
Ƙwarai kuwa, kun ga ku tashi ku tafi.
Gaskiya ne abin da ya faɗa muku, matsalar ba wai daga nan ba ne, daga hanya ne, gashi kuma daren ya fara nisa.
Gaskiya saboda ku hanzarta a samu tsaro.
Ba a nan take ba, hanya ake ji muku, gashi dare ya fara nisa. Bari mu ɗan taka muku ko?
To, anti amarya, ku gaida gida.
Biyo karmi kuskure kan kuskure.
Amarya. Ba san ta yadda zan iya zayyana miki irin farin cikin da nake ba.
Ai duk wani farin cikin ka sharan fage ne game da yadda nake ji. Ka taimaki rayuwata kuma insha Allah Allah zai biya ka.
Hello? Okay, to shikenan. To shikenan, nan zuwa.
Amarya, ki yi haƙuri, kin san an yi taron biki akwai jama'a da yawa. Ya kamata ya je amsa wayoyinsu. Yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ka manta da ni da
Eh, ba matsala.
Amaryata. Ki haƙuri, na san ranki ya so ɓaci.
Har na fara fargaban ko wasu ne suka sace min angona.
Ina wa zai sace miki ango? Kin ga yau fa ranar ki ce. Ke kaɗai ke na sadaukarwa da wannan ranar duka.
To ina ka je kuma ina ce lamba ta biyu?
Kin ga ki kwantar da hankalinki. Wata ɗan matsala ce ta faru, amma insha Allah zan miki bayani.
Wace irin matsala?
Ki dai ki bari gobe in Allah ya kai mu da safe sai miki bayani ko?
To shike.
Amare, yau ga amare, amare, yau ga amare, amare, kure.
Ya kamata mu tashi mu sallar godiya ga Ubangiji da ya cika mana burukan. Ina ne toilet? Zan yi alwala. Ina ne toilet? To, mu je kai min alwala.
Ni da miki ma alwala.
Eh mana, ko kana so amaryarka ta sha wahala ne?
Sai amarya. Amarya ba ki.
Masha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba matsala.
Allah mai da ku gida lafiya.
Amin ya rabbi.
To masha Allah.
To Jabir, mu dai mun kawo muku Nabila amana.
To Hauwa, insha Allahu za mu riƙe muku amanar ku hannu biyu. Ba za a yi kuka da mu ba da yardar Allah.
To masha Allah, abu yayi kyau, to mu dai za mu wuce.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sauke ku lafiya.
Amin.
Kwarai da gaske.
Yawa.
Kwana lafiya. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Lale marhaban.
Sannan ku, barkan ka dai.
Yawwa.
Ka lokacin da muka zo jere.
Gaskiya ne, ai tun daga lokacin da kuka zo kuka yi jeren, kuka koma muke sa rai za ku zo da amarya.
Ga ta nan.
To amma wani hanzari ba gudu ba. Ku yi haƙuri da yanayi da aka samu kai, kasancewa an rage ku daga waje aka ba da wakilci na mutum biyu su rago amarya, saboda kuma yanayi na lokaci ku yi ku koma da wuri. So a yi haƙuri kuma a karɓi haka.
Ikon Allah, amma duk girman wannan gidan sai ka ce wasu dandazon giwaye a ce wai har sai an rage jama'a a waje.
To a dai yi haƙuri a karɓa, sha'anin arziki ne haɗa mu gaba ɗaya. Bismillah.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Amarya, sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa.
Sannunku.
Yawa.
Wow, masha Allah, gida yayi kyau, alhamdulillah. Masha Allah.
Masha Allah.
Gashi unguwar ba ta da nisa da unguwarmu.
Kaman ko kin sani, nan bayan gidan mijin Anti Khadija yake.
Masha
To masha Allah, sannunku da zuwa.
Yau sannu.
Ga ɗakin amarya can sai ku ƙarasa da ita.
Okay to.
Suna ta santin gida. Lamba 9. Akwai wani sabon lalan. Je ka ka yi mana kurusa. Kai. A komai, ai komai na tafiya daidai. Amma fa akwai rikici.
Ni gaba ɗaya kaina ma kuɗi.
To dai Allah ya hayar da mu.
Wai ba mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan, Tahir?
Kinga, an ɗan samu akasi ne. Baƙi muka yi suna nan suna falo, su ne suke wannan hayaniya.
Baƙi kuma su rasa ranar da za su zo sai ranar da za ka tare da amaryarka?
Wallahi ni kaina abin ya ɗaure min kai. Ban ma sanya zan yi ba, kaina gaba ɗaya ya riga ya kulle.
Anya ba wani abu ne yake shirin faruwa a gidan nan ba?
Babu abin da zai faru sai alkhairi. Kin ji ko?
Amare, yau ga amare.
Kin ga, je mu je mu sallah.
Amare.
Ka gani hankali na kwata-kwata ba a kwance yake ba. Waswasi ya cika min zuciyata. Ba zan ma iya sallar ba, bani da nutsuwa. Kawai mu je falo mu zauna.
Kin ga, wallahi, wallahi. Zaman mu a cikin ɗakin nan ya fi mana alkhairi da ni da ki akan fita wannan falon. Kin ga, ki haƙuri kuma mene ki bari sai da safe mana ki zauna.
Kai.
In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce. Babu timi da bara sai an
Na ce wai ko har yanzu ba su tafi ba ne?
A'a, sun tafi. Sun tafi tun ɗazu.
To ina ta jin ƙara ne shi yasa.
Eh, ai da yake kin san akwai wata amarya da ita ma za a kai ta yau.
Wace amarya?
A ina nufin da yake ba ke da angonki ba ne kawai za ku tare, akwai wani angon da zai tare, shi ma yau za a ka amaryarsa.
Oh, to ina ga su ɗin ne suka zo.
Eh, gaskiya ne. Abin da ya kamata bari dai in je in turo miki shi.
Gaskiya dai da ya kamata kaga kuma ku koma gida ku huta.
Ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne.
Wai ina Tahir ɗin yake?
Haba Salima, a matsayinki na amarya bai kamata a ce ki fito kina ɗaga sautin muryarki ba a cikin wannan daren.
Yana ina?
Dan Allah ki koma ɗakinki, yanzu zai dawo. Kin san akwai baƙi da yawa. So yake sallame su.
Tun ɗazu nake zaune a ɗaki ni kaɗai, har yanzu bai shigo ba.
Ki haƙuri, mutanen ne da yawa yake son sallame su.
Muryar mace al'aura ce. Ki haƙuri ki koma. Yanzu nan zai shigo. Ya.
Ka san ya za a yi? Kai ka shiga ɗakin Nabila. Ni zan shiga ɗakin Abida. Na fito da shi ya shiga ɗakin Farida.
Yawwa, to idan kun fito daga ɗakin Farida, dan Allah ku dawo mu tattauna al'amuran nan. Ba mu da lokaci ba, kuma lokaci ya ƙure mana.
Ku je, ku je.
Ni fa na kasa gane wannan lamarin, Tahir. Sai ka ce gidan marasa gaskiya?
Amare, kure
Abin da yake faruwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Tahir.
Idris.
Kai fa suke jira ka sallame su.
Idris, ni fa na gaji da abin da ake hayaniyar da ake a falon nan, zirga zirga ta yawa. Ko me yake faruwa ne?
To ai kai ake jira ka sallame su. Ka san cewa number 4 has arrived?
Yeah.
Of course.
Allahumma ajirni fi musibati. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ni tun ɗazu kuke maganan wasu lambobi. Lamba ta biyu, lamba ta uku, yanzu ma gashi ina ji ya gaya maka da turanci lamba ta huɗu ta zo. Wai me yake faruwa ne? Ku gaya min abin da yake faruwa.
Abida. Na san kin yarda da san da nake miki ko?
Bana musu akan soyayya ka gare ni. Saboda kai ne wanda nake so, duk da ba kai ka nemo ni da kanka ba. Allah ne ya haɗa ni da kai sanadiyar wani dalili.
To ina son ki yarda da ni domin ba zan taɓa cutar da ke ba.
Na yarda da kai tun kafin in fara ganin fuskarka. Na yarda da kai tun kafin in shigo gidanka. Yanzu kuma ina gidanka a matsayin matarka, kaga kuwa ba wani maganan yadda. Na yarda da kai 100%.
To ki haƙuri. In samu in je in sallami wa'annan baƙin da suke falo. Yanzu nan zan dawo gare ki.
To shikenan, kar ka daɗe.
Yanzu nan zan dawo.
Ba komai.
Bye. Mu je ko? Yawwa. Abida, mun gode.
In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu timi da bara sai an karɓa ni da ce. Rayuwa biyo kulatin kafin ta wuce. Taimako biyo karmi.
Na ji ƙanshin nan naki ya fara sauka, bari na ƙara fesa miki wannan turaren.
A'a, dakata Amina, ba sai kin ƙara mata wani turaren ba, domin ƙamshin turarenta ya zagaye ko'ina a ɗakin nan.
To shikenan, ba matsala, haka ake so.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Kun ƙara so.
Allah ya kawo mu.
Lafiya kalau, lafiya kalau. To sannu, sannu.
Ku ɗan yi haƙuri sai kun hanzarta, saboda dare ya riga ya yi kusan 12 da wani abu yanzu.
Ah, wannan haka yake. To, ango, ga amarya nan mun kawo maka. Wannan auren ƙauna ne. Farida tana son ka sosai. Don haka sai ku ƙara da haƙuri, nan za a samu zaman lafiya.
Amin.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na kyautata mata. Ke ma kuma amarya sai ki haka. Ina fatan hakan daga gare ki.
Insha Allah.
Amare, yau ga amare. Amare.
Direba ya min complain ya ce man sai a kusa karewa, sai ka ɗan bashi wani abu ya ƙara mai. Da kuɗin kuma da ya rage a gurinka sai ka haɗa ka ba su sakati.
To ba damuwa.
Har da wahala haka?
Bismillah, sai ku tashi mu. Bismillah, ku tashi.
To. Har da wahala haka?
Ai ba komai.
To shi kenan, mun gode. Mun bar ku lafiya.
To a gaida gida. A gaida gida.
Kula tun kafin ta wuce. Taimako biyo karmi kuskure kan kuskure.
Ku ƙara samu.
Sanninki.
Yana ina?
Ya, ku ƙara samu ta a lokacin.
To mu je, mu je, bismillah.
A su ma 'yan uwa ne na jini ai da kika gansu.
To me ya kawo su nan gidan?
Eh, tsautsayi ne kawai ya kasu. Kin san da yake can gidan ango an cika, to shine suka zo nan. Baki ji ma hayaniya ba?
To shi Tahir ɗin wai yana ina ne?
Eh, a yana waje, yana nan kusa da direbobi. A ko ki koma gida.
Gida kuma?
A ɗaki nake nufi, ya haƙuri. Ɗaki nake nufi.
Dan Allah ki koma ɗakin ki, amarya.
Hakika wannan rana ce ta farin ciki a gurina. Sannan kuma wannan dare dare ne da zai shiga tarihi a ranakun rayuwata na duniya.
Ko yau na mutu, na gode wa Allah da ya cika min burina.
Tahir, Tahir, wace ce wannan ɗin kuma?
Kinga, dan Allah ki tsaya. Muku bayani yadda za ku fahimta.
Ka shige mu tafi ɗaki, in ya so sai ka mun bayani a can.
Ban gane ya shige tafi ɗaki ba. A daren farkon nawa za ki zo ki ce mishi ya shige ku tafi ɗaki?
Ban gane me take faɗa ba Tahir, dama kana da wata matan ne bayan ni?
Kunga, kula fa, kula fa. Kinga, ita matata ce, kuma ki ma matata ce. Ku yi haƙuri, ku kwantar da hankali, zan muku bayani yadda za ku fahimta.
Haka muka yi da kai Tahir?
Haka muka yi da kai, haka kuka yi da mahaifina? Wannan banzan bazaran ita ce matarka?
Ke ya ishe ki haka, kar ki ƙara aibata ni. Ni kike cewa banza?
Me haka ne? Ku bari mana! Ku bari mana!
Ba muryar Tahir na ji ake rikici da shi ba?
Tahir kuma? Gaskiya wannan ba muryar Tahir ba ce.
Ga muryar ina ji, ta aka ce ba shi ba ne. Ni fa na san tun da aka kawo ni gidan nan akwai abin da Tahir yake ɓoye min.
Nabila, kar ki kawo wani mummunan zato a ranki. Tahir mutumin kirki ne.
Mu je to.
A'a. Kin san wataƙila abokanan zaman ku ne waɗanda za ku zauna da su a gidan nan suke rikici, Tahir yake sasanta su. Kin san Tahir mutum ne shi wanda baya so ya ga ana tashin hankali.
Gaskiya ne Nabila, abin da Jabir yake gaya miki ki yadda da shi. Gaskiya yake gaya miki. Nabila, duk abin da Jabir yake gaya miki maganar gaskiya yake gaya miki.
Shikenan.
Amare, yau ga amare, amare, kure amare, amare, kure amare. In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu jibi da bara sai an karɓa ni na ce. Rayuwa biyo kula tun kafin ta wuce, taimako biyo.
Me haka ne? Ku bari mana!
Kin ga aiko yanzu kin bambanta tsakanin tsaba da tsakuwa.
Ba ta ke nake ba, shi yasa ma ban damu da ke ba. Wallahi Tahir, kai rashin adalci. Me laifina din na ce ina son ka? Ni wallahi gidanmu zan tafi, ba zan kwana a gidan nan ba.
Wannan kuma matsalar ki ce can ta matse miki oho miki, kai kuma malam ka gaji da ni.
Yau ga amare, amare, Yau ga amare, amare, kure amare, amare, kure amare. In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu timi da baya sai an karɓa.
Wani irin miji na aura ne?
Rayuwa biyo latin kafin ta wuce, taimako biyo karmi kuskure kan kuskure.
Idris, aiki ya ɓaci ba.
Kamar ya aiki ya ɓaci?
Maganar da ake yanzu, Salima da Abida
Kai na ma ya ɗauke.
To kaji Abida ma. Ka tare ta kan ta.
A'a, rabu da ita. Mu kashe waccan wutar. Wannan mai sauƙi ce.
To kaga Aloma, ka tsare mana na. Kai kuma ka je ka samu lamba 9. Ka ce masa ya garo mana ƙwallon da kyau yadda za mu sa shi a raga. Ce ya same mata.
Assalamu alaikum.
Gwara da kuka dan Allah ku tsaya ku yi matan nan bayani.
To kun ga
Ba wanda zan ƙara yadda da shi a cikin ku saboda dukan ku taron makaryata ne mayaudara.
Ta bai.
A daren auren namu za ka zo min da wata katifa matarka, ba kalman da za ka gaya min in yadda da shi.
Farida. Farida. Idan kika tafi ai baki mun adalci. Ko ba haka ba? Ki mun adalci. Ki haƙuri. Idan kika fita kika saka baki ba gidan nan ba ki mun adalci ba. Kuma wallahi ban yaudare ki ba. Ke matata ce, kuma ita ma matata ce. Ina da gamsassun hujjoji da idan na miki bayani, na san za ki fahimta.
Amare, yau ga
A daren auren namu za ka zo min da wata katifa matarka, ba kalman da za ka gaya min in yadda da shi.
Kamar yadda na faɗa ban yaudare ki ba, kaddara ce ta tsaro min haka.
Ki haƙuri Farida, a ce a kawo amarya a daren farko ta yaji, wannan tonon asiri ne. Ki ƙara haƙuri don Allah kar ki tafi.
Farida, ki duba girman Allah da soyayyar da Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ki haƙura. Wallahi abokina bai yaudare ki ba.
Ban yaudare ki ba. Kaddara ce ta tsaro. Kada ki bar gidan nan saboda na riga na yi alƙawarin za mu rayu.
Ka buɗe ni macuci. Ka buɗe ni macuci.
Amare, yau ga amare.
Ka buɗe ni.
Amare, yau ga amare. Amare, kure amare. Amare, kure amare. In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce. Babu timi da bara sai an karɓa.
Duk na ji wani tattaunawan da kuke yi a cikin gidan nan. Tahir, me yasa baka faɗa min gaskiya ba? Har san da ka bari kai abu.
Tahir. Tahir, lalle ka cika babban mayaudari. Matan ma ba guda biyu ba har guda uku.
Mata huɗu ne a cikin gidan nan. Tuntuni na gane manufarka. Wannan dalilin yasa na ɗauki dukkanin safaya na mukullan na ajiye, wannan ma yana ɗaya daga ciki, don haka zan buɗe mata ƙofa ta fito yanzu.
Mama?
Jira na anan, bari in shiga in ci masa mutunci.
To mama.
Yawwa, sannu Rabi'u.
Kina ganin eya ne kawai ki yago ni. Zuwa ɗaya zan mai wallahi. Ba wani ƙaramin yanyan da zai zo yi garin nan ya ce zai mana tagagi. Mu mu ne garin nan. Ba wani eya ne.
Allah ya tsine maka albarka, Tahir. Macuci azzalimi. Ka bani takardar saki na yanzu nan ba sai an jima.
Kunga. Dan Allah ku yi haƙuri. Wannan abu Allah ya riga ya kaddara. Kunga. Dan Allah ku yi haƙuri. Zan muku bayani yadda za ku fahimta. Kwantar da hankali. Da ke, da ke, da ke, da ke, dukan ku mata na ne.
Dakata malam ka je. Wani bayanin da za ka yi ba zai gamsar da ni ba, da haka su za ka yi wa bayani ba ni ba.
Lallai Tahir ka cika babban mayaudari. To ni wallahi gidanmu zan tafi.
Salima, kin san da ina son ki. Ko ba tun yanzu ba na sha gaya miki haka.
Wannan rashin mutuncin shine sakayyar da zaka yi wa soyayyata? Wallahi ba ni ba kai, ni da kai har abada, Tahir.
Amare, yau ga amare, amare, yau ga amare.
Buɗe mun ƙofa na tafi gidanmu. Mayaudari, yaudarar naka ya kai yaudara, Tahir. Mata ruru, buɗe mun ƙofa na tafi.
Magana nake maka, Tahir. Ka sake ni in tafi gidanmu.
Ku yi haƙuri mana. Idris.
Dan Allah, dukanku ku yi haƙuri. Idan Allah ya kai mu safiya, za a warware komai.
Idan ƙanwarka ne zaka ce a bari sai safiya ta yi?
Hakan da ya kamata a yi, domin abun ne ya zo a bisa kuskure da kuma tsautsayi. Amma shi haƙuri yana tafiyar da kowane irin al'amari.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin yaudara irin wannan ba. Wannan yaudara dole sai ya shiga tarihi.
Tahir, buɗe mun ƙofa na tafi, buɗe mun ƙofa.
Tahir, ka riga ka cuce mu gaba ɗayan mu.
Ko shakka babu, Tahir mutumin kirki ne, sai dai ajizanci na ɗan adamtaka. Kada ku yi masa mummunar fahimta akan wannan al'amarin.
Haka siffan mutanen kirki yake? Tahir maƙaryaci ne, mayaudari, madamfari kuma.
Kina da damar da kina da sunan da kika dama. Amma dai ni dai duk da haka ku yi haƙuri, ku bari ku ji bayani na.
Ko a Guinness Book of Record na duk duniya gabaki ɗaya ba a taɓa yaudara irin naka ba, ko su idan suka ji sai sun sha mamaki.
Faɗi ki ƙara yarinya. Ni kaina ya yaudare ni.
Umma.
Rufe mun baki.
Allah ki zauna kar ciwon ke tashi. Ki haƙuri Umma. So na ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri Umma. Ki haƙuri. Ki haƙuri kar ciwon ke tashi.
Na yaushe kuma? Ai ciwon nawa ya riga ya tashi.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Dukkan suna da yake ganin suna ban zalunce su. Allah ne ya kaddara mai.
Tahir, Ubangiji ne baka daman ka yaudari 'ya'yan mutane?
Baka ce mun kayi mata huɗu ba, mace ɗaya na sani, amma da ike baka da gaskiya, na sa Rabi'u ya kirawo mun kai, idan ya kirawo sai ka kashe wayan, saboda ka san baka da gaskiya.
Ki haƙuri, Allah ya kaddara. Ki haƙuri. Ga Abida ita ce wacce kika sani. Duk da cewa ba ni na ce ina son ta, mahaifina shi ne ya min wasiya cewa in aure ta, kuma na aikata haka.
Amare, yau ga amare, amare, yau ga amare, amare, kure amare.
Umma, wannan ita ce Nabila. Mahaifinta ya rantse sai ya aurar da ita ga wanda ba ta so. Ita kuma ganin haka ya sa ta ɗau alwashin da sai dai ta bar gida ta shiga duniya, wanda hakan zai iya jawowa rayuwarta ta lalace. Haba, to kai da baka sani ba, gobe ne fa ɗaurin auren nan fa. To ai yanzun nan ma kaga ina hanya zan je in sami Idris da Jabir domin mu samu mu ƙara tattauna yadda za mu ɓullo goben nan. Eh, insha Allah. Kawai dai ka zama cikin shiri goben ko sai mun yi magana. To ba matsala. Nabila. Nabila. Lafiya kuwa?
Lahil azim Tahir, akan na auri ɗan giya. Na tattara na bar garin nan. Kuma har idan na sa ƙafa na tafi kada kowa ya min zargin fasikanci.
Shi waye ɗan giyan da ake so?
Iyayena ne suke so su aura mu ɗan giya, wanda a sanadiyarsa masu tasartarta. Kuma wallahi akan da auren shi gwara na bar garin nan.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah, tunda har na zo yanzu kuma na ganki cikin wannan hali, don Allah da zan yi maganin abu.
Wallahi ba za ka iya ba.
Cikin ikon Allah, da in baki ki tafi, ki je ki aikata abin da yake cewa za ki aikata. Gwara ni ne maganin. Ko akwati. Ni kuma ganin haka ne ya sa na ɗauke ta na mai da ita gida. Na ba wa mahaifinta haƙuri. Shi ko mahaifin nata ya ce sai dai in dai har ni in yadda in aure ta. Ni kuma saboda in ceto ta daga irin rayuwar da ce ta shiga Umma, shi ya sa na yadda na amince da zan aure ta. Wanda hakan na koye shi ne daga gare ki Umma. Kai ka koya min cewa idan mutum yana cikin halin taimako, lalle lalle a taimaka masa. Umma, ita kuma wannan sunanta Farida. Ni yaron mahaifinta ne. Duk wani abu da na mallaka a duniyan nan, na same shi ne daga gare sa da izinin Allah. Ta ce tana sona. Don haka mahaifin nata ya zo ya same ni ya gaya min. To Umma, ba zan iya butulce mai ba. Shi ya sa har na yadda da wannan ƙuduri nasa. Shi ma kuma na aure ta.
Tahir, abin da nake so ka yi min alfarma.
Sannu baba. Sannu.
Ka auri 'yar Haruna ɗan uwana. Ba ni da abin da zan iya yi masa a halin yanzu da ya wuce haka. Kai ma baka da abin da za ka yi da ya wuce haka.
Ina ne yake maka ciwo yanzu? Sannu. Baba. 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 Baba! Baba! Idan akwai wacce zan ba wa haƙuri, ba kowa ba ce ba sai Salima.
Kuwa Salima ita ce asalin wacce nake so take so na tun bani da komai. Sai ita ma aka yi rashin sa'a da mahaifinta ya kira ni ya ce min idan dai har ban aure ta yau ba, to zai aurar da ita ga wanda yake so. Ni kuma ba zan iya bari a aura mata wani ba in ba ni ba, saboda ina son ta Umma. To, Umma, wa'annan su ne hujjojina akan dukkanin wannan aure da na yi. Amma idan dai har Umma kina ganin duk da haka ban kyauta ba, ki haƙuri ki yafe min.
Tashi Ɗahiru, ba ka yi laifi ba. Ƙarewa ma abin arziki ka aikata. Yaran nan, kun ji uzurinsa. Kuna iya yanke hukunci in kun ga dama. Ku zauna da shi in kun ga dama.
Ki haƙuri Umma, ki haƙuri.
Allah ya maka albarka.
Tahir, matsala ɗaya ce, kuskure ɗaya. Da a ce ka sanar da wannan al'amarin ga kowa, da haka bata faru ba, domin mugun abu shi ake ɓoyewa. To, mu dai abin da za mu ce, sai mu ce Allah sa albarka a cikin wannan aure.
Amin.
A cikin dare ɗaya ka tare a rana ɗaya, a cikin gida ɗaya ka tare da amare huɗu. Tahir, dole a jinjina maka. Tahir mai kala-kala, ko na ce daban-daban. Wallo.
Amare, yau ga amare. Amare, Yau ga amare.
Allah ya bar soyayya.
Amare, kure amare. Amare, kure Amare.
Wallo.
Amare, yau ga amare. Amare, yau ga amare. Amare, kure amare. Amare, kure amare. In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu timi da bara sai an karɓa ni na ce. Rayuwa biyo kulatin kafin ta wuce, taimako biyo karmi kuskure kan kuskure. Amare, yau ga amare. Amare, yau ga amare. Amare, kure amare. Amare, kure amare. In kadara ta zo ba mai sawa ta wuce, babu timi da bara sai an karɓa ni na ce. Rayuwa biyo kulatin kafin ta wuce, taimako biyo karmi kuskure kan kuskure.